Da zalunci, wallahi tallahi. Wallahi tallahi, kan nan ya masu girma wa'anda ka mulkin mu, lahira za a tambaye ku, lahira za a tambaye ku, lahira za a tambaye ku haƙƙin mu. Kuma wallahi ba lauya, ba lauya. Don Allah, don Annabi, ku taimaka mana dan
Yasa ni fito zanga-zanga, ni ɗiya mace ce, kuma in mazajen mu an kashe mu da mazaje nan gari ba da nisa ba, Dogon Kaɗe. Matan da aka ɗauka sun yi mace 100 Dogon Kaɗe, abin da aka biɗa gare su miliyan 120 aka biɗa gare su.
Sai da subsidin man fetur shi muka buƙata, ba mu buƙata wani tallafi. Duk wani tallafi za a kawo ɗan lokaci ya bai ma isa ga talakawa.
Yana da kyau, yana da
Ba shakka duk shugaba ba zai so ya samu kainai ta ɗan yake shugabanci kamar haka ba. Suna kuka akan wasu matsalolin da suka dame su, kuma bai tsaya ga ya kai ƙarshen su ba.
Ba sai an yi zanga-zanga ba ake iyawa. Sauya ƙasa ta koma da kyau daidai da daidai, ba sai an yi zanga-zanga ba ake iyawa. Bismillahi Allah gwani mai ƙaddarowa, mai tilasta al'amar ba wani mai hanawa, masanin gaibu mai cikakken ikon iyawa, wadda kai ce da an ƙibi dole ake ɓacewa, haka ta kai mu yau zanga-zanga za mu yi owa. Na yi daɗin salati ga manzo ɗan Amina, ɗan Abdalla kafi kowa ko ɗan wani na, na sawo sahabbai aminai ne na ƙauna, sun kafa gwamnatin da ta gagare masu ɓanna, bore zanga-zanga shiru ba mai muɗawa. Manufar zanga-zanga taho kusa in gaya ma, al'umma su taru guɗai don nuna ƙyama. Tun daga shugaban ƙasa, gwamna zuwa ciyama, da talakan ƙasa da sarki daga ciciroma, duk su fito su nuna haushi na rashin kulawa. A fito zanga babu tsoro gane gaka, a karanto dalilan da mun ka gaba mu sonka, da sharuɗan da ‘yan an amince ba mu ƙinka, in tabuwa ya tilas murabu su ko a sauka, a yi taron ƙasa don a gayyata mai iyawa. In fa talaka ya gane gwamnati ba ta sonsa, ba ta kula da shi, duk abin da ya zo a kansa, ya yi fatara da ragga a bai shi cikin banansa, ya yi kuka ya kuwata ko oho ba ya jinsa. Gwamnati na gani talakawa na macewa, mai noma ana gani yunwa na kashe shi, ya cinye iri ga yau ya baiwa mai shi, yau ₦1000 da ƙari aka sai da kyanshi, an manta da makara garawa ka gyashi. Kun ji musabbabin zanga-zanga ba musawa. Malaman firamare an gaza a gazar su, su na sakandire tuntuni an bar kula su, manyan jami'o'inmu an yi kusan rufe su, in ko sun yi yaji a ce ba a biyan su, matsalolin ga zanga-zanga suka haddasawa. 'Yan sandan ƙasa ta'addanci na kashe su, sojojin tsaronmu 'yan bindiga na rutse su, SSS su kai rahoto ba a kula su, EFCC na cikin aikin a hana su. To, gazatan ku mai rage in bayan ɓarewa, babu ma'aikacin da bashi bai ƙwazzaba ba, babu garin da 'yan gudun hijira ba su dire ba, babu jihar da 'yan samame ba su kai hari ba, magana gaskiya kan tsaro ba a san ta yi ba, kura gardice da kowa ciki ba rabewa, mummunan talauci hakikan ya rufe mu, gwamnati ta yi tallafi bai kaiwa agunmu, cin hanci da magudi sun jujuta kanmu, in fatalaka ya gaba makawa za shi ji mu, bore za shi yi walau nasara ko macewa.
Albashin ma'aikata ba sai na faɗi ba, ya zama ɗan tukuici kamar dai ba biya ba. An yi zama a gyara shi, gwamnati bata kula ba, dole su garzayo shiga bore ba da so ba, wa zai hankuri da cuta ta daɗin daɗawa? In ka je a kasuwa ga tsada da cuta, ga algusu tauye ma'auni, ga masata, mabarata da ‘yan ba mu maula, ga masarta, marasa sun cike ƙasa babu ma'agazanta, in aka tada zanga-zanga wa zai hanawa? Masanan duniya da addini sun butulce, kwaɗayi ya rufe ido, son rai an makabce, ba taƙawa, ƙana'a, tawali'u an gahince. Da sun ce mu dinga bore gwagwarmaya ce, yau sun ce haramiya babu ana musawa. Kan bili saman mumbari da idon muzurai, an shiga coci ‘yar tagiya ka ce kumarai, an rikitar da jahilai, an danne muridai, an yi wa shugaba fassara daidai biyanai, mu kuwa an hana mu ‘yancinmu na walwalawa. Masu haramta zanga-zanga, ni ban musunku, ɗan laifinku kun ƙi miƙa a ji ɗuriyarku, an tozarta ‘yan ƙasa kun rufe bakunanku, ku manyan ƙasa da ku muke har malumanku, ku yi maganar madafar da tafi ga agazawa. ‘Yan ƙosai da masu waina duka an yi zaune, gwantali da kuwa da fanke cincin tsugunne, ‘yan shayi gurasa burodi ana ta nune, don ‘yan ƙwai da ƙwai a yau sun karɓe mutane, fatara ta game ƙasa ba mai agazawa. In matsalar rashi ta yi tsaurin tsaurarawa, babu na cefane dole aure ke macewa, ga ƙattan gari zugun babu kuɗin kashewa, an ka baro matasanmu ba aikin riƙawa, babu tsaron da zai hana wa ƙasa wargajewa. Ko a fito a furta walau a yi gunda baki, ko a yi zanga-zanga walau a ƙi mai da ɗoki, ba a zama cikin tasku kullum a yi ta tsaki, ‘yan kaya da dukan tsiya suka yi majaki, in bai shura mai shi ba kayan zai zubarwa. In tura ta kai ga bango a yi anniyarta, ba a barazana da tsauri don shawo kanta, matsala ta game ƙasa kowa na tsakanta, ba makawar faɗinta kowa ya ji sassalarta, yin haka bai zamo haramun ba ga tsawatawa. Ga wani hanzari ‘yan uwana ba gudu ba, sai a yi hattara zanga-zanga ba faɗa ba, ba a zage-zage ba a tsinewa babba, ba a cin ido da cin fuska ba a gaba, sai a kula da ‘yan zuga masu biɗar zaƙewa. A faɗi gaskiya firi falo babu tsoro, don manya su ji wa kunnensu su ɗauki horo. A ji muryar talaka shi ne manufa ga taro, ai a cikin yabanya ana iya gane gyauro, sai a cire a ƙwalƙwale tausa bai tsirowa. Ba a ihe-ihe ba fitina babu darga, ba a kiɗa bale rawa wane ya ga riga. Hana jama'a fita lalura wacce hakan ga, manufar zanga-zangar lumana gyara jinga, ba da riƙon ƙasa ga masu kwatancin iyawa. To hanyan ku ga ɓata gurbi azan ka lura, muggan 'yan siyasa da an ka kasa ga tsira, za su gudunmuwar tallafi don tada ƙura.
Tare da su ƙasar nan ta durƙusa tun a bara, matsalolin mu gadon su an kai tun daɗewa. Bambanci na masu addinin salsala ce, sashi cikin batun zanga-zanga yaudara ce. In matsala ta shafi addini guguwa ce, kan a kashe ta hankalin kowa zai ɗimauce. Ai ta kisan talaka, to kun ji daɗin daɗawa. Kada ku aminta ɓangaranci ya shigo batun nan, ba wani ɓangaren da babu macuta wurin nan. Matsalar rayuwa ta game kowa ƙasar nan, don haka babu ɓangaranci bisa yunƙurin nan. 'Yan kicihin rabon ƙasa nan suka lallaɓowa. Duk tsarin da 'yan ƙabilanci sun ka shirya, sai sun saka munafucinta da yaya. Kar ku aminta ko sun fito gayya da gayya, masu biɗa ƙasa ta komawa sattawayya, in suka kutsa kai ƙasa suka san wargajewa. Yaya za a zanga-zanga a ga fa'idarta? Tun farko a ɗauko doka a yi fassararta, wacce cancanci shugabanci bisa ƙa'idarta. Wa ya kamata a yi zanga-zangar bai riƙonta, kwai hawan ƙahon zanga-zanga bai fitowa. Tilas ne mu nuna ƙyamar mu ga masu zamba, mai ƙuri'ar a sake shiri tun ba su gama ba, sai a mayar da su gida tun ba su kai daras ba. Babu taƙaddama, jinin kowa ba a zube ba, ba sai soja ya yi busa ba muna iyawa. Wani kwamitin riƙon amana duk ba mu sansa, fati ko ne iri mun kafirce binsa, duk tsohon maci amana ya bi anniyarsa, yara maza da mata da tsofaffi matasa, a yi tunke fili wuri ba mai rabawa, sai a yi gware-gware ba har sashe da sanda, masu riƙon ƙasar mu sun kasa dole yarda, ga yunwa, rashin tsaro, komai ya yi tsada, matsanancin talauci, ƙishirwa, babu randa, ba mafita ga wanga tsari face macewa. Bisa yadda ku 'yan siyasa a ganin mutane, sai ku yi hanzarin murabus ku fice birane. Hanya babu kyau, dole za a ɓarin tukane. An kai intaha yanzu sai dai nune-nune, an gama sazare min rage illa karawa. Sai ku yi hatara, ƙasashenmu na ƙetarenmu suke tura 'yan ta'addan da suke kashe mu. Duk wani gangamin wakilansu suna ishe mu, su yi ka'in da na'in cikinmu suna zuga mu, tarzoma rashin hankali suka assasawa. Mun san an kashe ƙasa, an karye lagonta, an wa arzikin ƙasa wasoson mugunta, an hana 'yan ƙasa haɗin kai aikin nagarta, an shiga uku yau biri gashi cikin asuta, sai 'yan soshe-soshe fuska na tamurewa. Burin 'yan ƙasa abinci ya wadata sosai, albashi ya ci da mai shi daidai ciki ne. ‘Yan haka ta kasance tsaro zai samu sosai, aikin yi a hankali kowa na riko nai, yan haka ɗai kasa zanga-zanga wargajewa. Na dai yadda tabbas siyasa ƙaddara ce, ta ci talaka ta sa sarakai sun yi kwance, tawa mallamai bugun shar sun kasa zance, ta je ga filin ta'ala sun ciyace, ɗan boko da manyan takardu bai muɗawa. Kan mu yi zanga-zangar akwai darasin kulawa, tare da wa muke yi, gawa kuma za mu yi wa.
Galadima.
Su dai 'yan siyasa bazan mu suke rayawa, 'yan boko cikin su dumu ne ba rabawa.
Karfa muka yi talaka kurmin di mai nutsewa. In abu ya bace hankali in bai bata ba, rago in ya ja ba ya ba tsoro ya saba. Sake shirin karabkiya ne a fage na gaba. In aka bar ma'aikata ɗai ciki bai kyau ba, in aka bar wa 'yan siyasa ba sa iyawa. Ga alama fa zanga-zanga dai za a yinta, matsalolin ƙasa ya sa dole ake gwada ta, matuƙar an gwada ta an kai nasara a kanta, an gama karya 'yan siyasa da mazan jiranta. Kowa hau kujera kafarta ake karewa. Tammat na cika da roƙon katari agunka, Allah sani ceton Muhammadu annabinka. Ni alibun da sha'iri roƙo na agunka, in zama haziki cikin zaɓaɓɓi agunka, mai taƙawa da ƙanƙan da kai da yawan kulawa. Sauya ƙasa ta koma da kyau daidai ya daidai, ba sai an yi zanga-zanga ba ake iyawa. Sauya ƙasa ta koma da kyau daidai
a halin da suke ciki na kira ga gwamnati. To ka fara gabatar da cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Faisal Abubakar Attahir daga nan ne garin Gusau, jihar Zamfara.
To ga ku kun hito cikin wannan gangami na zanga-zangar lumana. Menene kudurin ku akan ta?
Eh, kudurin mu a nan ne, daukacin al'ummar da annan ne a faɗin jihar Zamfara, garin Gusau. Mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara ne domin mu isan ma da mai girma gwamna sakonmu, shi kuma ya kai shi zuwa shugaban kasa a can fara shugaban kasa. Saboda matsalar rashin tsaro, rashin ilimi, rashin yunwa da ka addabar al'ummar jihar Zamfara. Yunwa da ka addabar al'ummar jihar Zamfara da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Musamman dai abin da ya shafi sha'anin fannin tsaro, shi wannan ne shi an musabbabin abin da ma ya samu gaito da yunwa da ka addabar.
To menene fatan ku ita wannan zanga-zanga?
Fatan mu a nan wannan zanga-zanga ta yi tasiri kuma ta isa inda aka son a isar da ita, musamman zuwa ga shugaban kasa, don ya san halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki na matsayin rayuwa da ƙarancin rashin tsaro da yadda da ya addabe mu a nan ne jihar Zamfara. Da muna fuskantar
Ka ce kun zo fara gwamnatin jihar Zamfara. Shin kun samu isar da saƙon?
Mun samu ganin wasu jami'ai daga cikin gwamnati, amma sun ce sai mun rubuto musu takarda a rubuce, wanda tun kamin yanzu haka ai sun sha jin kokenmu, sun sha jin kokenmu kuma sun sha jin maganganunmu, amma dai sai yau da mun ka kawo kanmu da gangunan cikinmu saboda maci ya kai maci, sannan ne suka haɗi muna haka nan ne.
Muna godiya. Me a cikakken sunanka?
Sunana Dahiru Musa.
Ga kamun ganka da kwali ka rubuta "One Peace". Me hakan ke nufi?
Abinda nake nufi ni a matsayina na ɗan Najeriya kuma ɗan Arewa, kuma Arewa a nan Gusau, wadda Gusau jiha ce wadda tana cikin manyan jihohin arewacin Najeriya. Abinda na kowa ya sani nan, gwamnatin Najeriya ta sani nan Zamfara bala'uka su yi muna yawa na kidnapping da yunwa, musamman in ka koma yankin Shinkafi, Zurmi da Anka, bala'uka sun yawa, ba tsaro, ba abinci, an hana noma. Gwamnati na ji tana gani ta ƙyale, ta ki ɗaukar matakai.
Menene fatan ku?
Mu abin da a fatan mu shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta samar da tsaro a ƙasa, mutane su zauna lafiya, mu talaka mu fito mu yi noma, ta ba da kyakkyawan tsaro. Sannan muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki. Idan ba haka ba, to muna mata fatar Ubangiji Allah ya kawo ƙaddarar da sojoji suka Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Ni shine magana ta.
Me a cikakken sunanka?
Sunana Umar Abubakar daga nan Gusau Local Government.
Ga ka kana daga cikin matasan da zo a wannan wuri sun kai da dandazo suna wannan zanga-zanga ta lumana. Menene fatan ku?
Matsi ne ya kai matsi, abu ya tsananta, ya wuce tunaninka, tura ta kai bango, an ƙure talaka, abun ya yi yawa. Muna fama da matsalar tsaro jihar Zamfara, matsalar tsaro ta ta'azzara, abun ya wuce yadda haka tunani. Kana ji kana kallo, ɗan iska zai zo ya yi kwanci da matarka da ɗiyarka ba yanda ka iya, sannan kuma ya yi gaba da suwa ya ce sai ka kawo kuɗi. Baka da ikon zuwa daji kai noma, yanzu ka bi hanya ma baka da ikon zuwa ka tunkari ƴan uwanka da zumunci. Babu wannan matsala, magana babu ta, ta kai ƙarshe. Haba malam, menene ga abubuwan rayuwa muka sai a ce ba hukuma, sai a ce ba mu da ƴanci? Mu ma 'yan Najeriya ne, musulmai, kuma manyan manyan jami'an ƴan uwanmu ne 'yan arewa. Mu na zaɓi gwamnatin ga da hannunmu don muna tunanin cewa za ta share muna hawayenmu, za ta share muna kokenmu. To amma ta yaya haka zai zuwa? Mun zaɓi gwamnatin gaba musu inganta mana tsaro ba, muna fama da matsalar tsaro. Sannan ne kuma ana cikin haka an zo an cire subsidy na man fetur. Ya aka so mu yi? Rayuwa ta ƙazanta. An cire subsidy na man fetur, an cire na lantarki. Ya aka so mu yi? Ina aka so mu kai kanmu? Ya kamata a diba mana wannan al'amarin, abun ya yi yawa. Sannan yanda aka muna ware mu 'yan arewa ƙasar mu, amma aka bar mu cikin rashin kwanciyar hankali, ba tsaro, ana kashe gwamnati. Muna neman alfarma, muna neman alfarma a dibi kokenmu, a bai da subsidin man fetur. Shi muka buƙata, ba mu buƙata wani tallafi. Duk wani tallafi za a kawo ɗan lokaci ya bai ma isa ga talakawa.
Yana da kyau, yana da
Amma yau idan aka mai da tallafin man fetur, kowa zai samu. Akwai hanyoyi waɗanda gwamnati za ta saita al'amura. Akwai price control wanda ƙasashe da dama na Afirka sun samu shigo ta hanyar price control. Gwamnati tana da ikon za ta samar da price control na kamfanona, ta saita kowane farashi. Tana da ikon samar da kamfanona, ko ta sayi hannun jari, ko kuma ta sayi idan kamfani ya samar, ta saye ta saka ma al'umma cikin sassauci. A diba kokenmu don Allah.
To, ki fara abun gaba ki. Ko nan ko sashi. To, Fara.
Menene damuwanki? Dangance da abin da ke
Ya cikakken sunanki?
Halima Umar.
Ga ki kin hito kin jona daga cikin al'umma matasa wannan zanga-zanga. Me ke ci maki tuwo ƙwarya?
To gaskiya abin da ka damuna shine kidnapping din da ake yi. Ni asalin 'yar Damba ne. Ana zuwa ana ɗaukan mata a musu walakanci da sauransu, amma asali na 'yar Maiduguri. Boko Haram ya dame mu, mun zo Zamfara kuma an zo ana kidnapping na 'yan uwanmu.
Menene fatan ku da kiran ku ga su dukkan gwamnatoci tun daga tarayya har zuwa na jiha?
Gaskiya muna son shugabanni su mana adalci. Su ji tsoron Allah da Allah ya ba su amana ne. Amana ne ya baka mulki, ba ya baka ne don ka ji daɗi ba. Duk wanda aka ba mu mulki an ba shi ne ya ji tsoron Allah, saboda Allah zai tambaye shi.
Sunana Kwamar Sa'ad Malikin Moriki.
To ga ka kana cikin matasa da ya yin wannan zanga-zanga ta lumana.
So alhamdulillah, alhamdulillah, kamar da kuke gani, ina Allah godiya da kai wannan lafiya. So na fito wannan zanga-zanga ne bisa ga abubuwa kwara uku zuwa huɗu. Na farko, halin al'umma suke cikin 'yan uwana musulmai suna cikin yanayi, tsadar rayuwa ta yi yawa. Mutane ba kowa ke samun ci guda magani ba, wani bai samun ci, wani ko ci kuma bai samu. Tsadar ta yi yawa, kuma shugabannin ne kowane kira ba wanda ba a musu ba, a yi musu duk abin da kamata talaka ya yi, ya yi haƙuri. Duk duniya wa talakan da ke Najeriya haƙuri, wallahi kowa ya sani. So muna kira ga shugaban ƙasa, in akwai da yake iya ya dawo da tallafin man fetur, ya dawo da shi ya. Dan yana ɗaya daga cikin abin da jihar Najeriya cikin halin ha'ula'i, wanda abinci ya yi tsada, komai ya yi tsada, ya cira. Da ka je sayan abu shago a ce ma ya ƙara kuɗi. Ka sai abu yau ya ƙara, jibi ba da normal price ga 'yan kasuwa misali. Kuma kira na uku, ina kira ga shugaban ƙasa ya buɗe boda domin abinci ya shigo da sauran ƙasashen da muke makwataka da suwa, ko da abinci ne zai kare ya faɗi a samu sauƙi. Sannan kira na uku ga shugaban ƙasa, idan da yiwuwar dawo tallafin mai, ya dawo da shi ya, don shi ne a mahi sauƙi ga 'yan Najeriya. Don wallahi tallahi ana cikin yanayi, al'umma suna karɓar kiɗi, wallahi ana karɓar wuta, yunwa tana mutane yawa. Kira na shugaban ƙasa da ƙarshe, ya yi ƙoƙari duk yadda ya kaji tallafin nan mai ya dawo da shi ya, shi a kiran da nake yi. Kuma akan tsaro, mu 'yan Zamfara muna ɗaya daga cikin wani damuwa, ba mu da zaman lahiya, ba mu noma gidajenmu, ba kwanciyar hankali, yunwa ta yi yawa. Wannan shi ne kiran da nake ga shugaban ƙasa da ya dawo mana da shi tallafin mai.
Isa Gusau.
To ga ka kana ɗaya daga cikin dubun dubatan al'ummar da hito wannan zanga-zanga a wannan gari na Gusau. Mene ne makasudin hitowar
wannan? Makasudin hitowa wannan abu, ko sani ya san 10% ɗina ba haka nake ba. Yau shinkafa ta koma naira 4,500. An zo fetur 800. Duk wani abu da ka sani na rayuwa wanda talaka, ta da maganin sauro naira 40 yake. To don haka wannan tahiya naira 50. Don haka wannan tahiya ba mu cikinta, ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi.
Ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Jama'a, kan ja baya.
Ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Abun da nika so da kai, duk bayanin da na yi ka aza shi.
Ba matsala wallahi.
Tsoron
Wallahi.
Kai muna bura uba.
Wallahi za a sa.
Duk bayanin da ni ka aza.
Wallahi za mu aza. Wallahi za mu aza. Ka fara gabatar mana cikakken
Jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Ahmadu Matutu Dan Gusau. Wagga zanga-zanga dole mu hito a yi ta. Bai yiwuwa abinci na ba al'umma azaba. Sannan ana ta cewa a ministan tsaro ɗan Zamfara ne, kuma mu ba mu ga wani abu da kai ba cikin jihar Zamfara. Ka san ni, ka san kowaye ni. To in ministan tsaron nan ba ka iyawa ka aje. A saurara a jiya. Ministan tsaro da an ka baka, an baka ne don al'ummar Najeriya. Ko ba Najeriya ba, ko mu 'yan Zamfara muna cikin yanayi. To idan baka iyawa ka aje, a saurara don Allah, ka aje Turji na na a bashi. Ba zai taɓa yiwuwa ba muna kallo ana cin amanar mu, al'ummar mu da a ƙauye ana kashi ana ƙarawa. Wani a sanata wai ya shigo cikin gari, wai an turo shi yana cewa wai ya hana zanga-zanga, wai addinin su ya hana zanga-zanga. Ku saurara ku jiya, ku saurara ku jiya. Shi yana ganin ya zo da kuɗi da zai ba al'umma. To wallahi kuɗinka ba su ruɗa mu, baka isa ka hana mu zanga-zanga ba. Wallahi, jama'a saurara a jiya. Sannan ina kira ga 'yan kasuwa, a saurara jama'a. Ina kira ga 'yan kasuwa, 'yan siyasa sun saci dukiyarmu ta jihar Zamfara, sun ba su sun sai abincin talakawa ke ci sun ɓoye. To ku sa tsoron Allah kuma ku hidda abincin nan ku sai ma mutane. Mu zaman lahiya ta Zamfara ba tashin hankalin da za a yi. Mu dai gurin mu shugaban ƙasa ya faɗi sayan kujera yi. To zaɓe zai dawo. Sai a koma saye. Wallahi in mai bai dawo jikka ba, boda ka buɗe, wallahi ba babban da zai zo tallarka arewa. Muna kira gare ka da a saurara ka da Allah. Muna son Tinubu ka sani wanda an zagaye da kai wallahi ba su gaya maka gaskiya. Wallahi zaɓe mai dawowa, wallahi in ba a mai da mai jikka ba, buhun shinkafa ya koma 10,000, an ka samu zama a lahiya. Ka tsaya gare su mun isa. Don haka mu ba ruwanmu da kowa. Wassalamu alaikum.
A bari za ka fara gabatar mana cikakken sunan kuma daga ina
Sunana Abubakar Zurmi.
Nan Bacaka.
To, me ya kawo ka shiga wannan zanga-zanga, ganin cewa mafi yawan matasa ne?
Abin da ya kawo ni ga wanga zanga-zanga, wani abu ne wanda ya dame ni in to in kawo kukana gare ku. Wa Allah sun yadda ba su yadda ba, ni na faɗi saboda Allah. Wallahi tallahi muna cikin azaba. Mu yanzu haka satin ga sai da an ka ɗauke mutum takwas cikin garinmu. Kan nan ni a baƙin ciki na, na ɗaya, na biyu, abin da ya sa nika so, ya 'yan uwana musulmai, ku tuna manya za a haɗe ku, za ku bayyana lahira, kuma za a bincike ku. Ku tuna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Don Allah, muna cikin baƙin ciki da rashin zama lahiya, da rashin noma, da rashin noma. Abincinmu ya ƙare. Ni yanzu haka ina da mutum takwas, na rantse Allah sai na yi kuka don abincin da ta ci. Wallahi tallahi, wallahi tallahi. Kan nan ya masu girma wa'anda ka mulkin mu, lahira za a tambaye ku, lahira za a tambaye ku, lahira za a tambaye ku haƙƙin mu. Kuma wallahi ba lauya, ba lauya. Don Allah, don Annabi, ku taimaka mana, don Qur'ani manzo Allah. Muna cikin matsala, muna cikin matsalar tsaro, muna cikin matsalar yunwa, muna cikin matsalolin abubuwa wanda suka dame mu. Wallahi tallahi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ka fara gabatar mana cikakken sunanka kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Babangida Muhammad daga garin Ɗan Sadau, unguwar Barikin Daji nake.
To, ga ka bi sauran matasa ɗaruruwa da suka hito a wannan gari na Gusau domin nuna halin da suke ciki na matsaloli da dama. Ku al'ummar Ɗan Sadau, wani yanayi kuke ciki?
To, domin Allah, babban bala'i da tashin hankalin da al'ummar Ɗan Sadau suke ciki bai wuce harkar tsaro ba da kuma wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Domin wallahi tallahi, tun da na taso ina ƙarami kawo zuwa yanzu, ba a taɓa wayewar gari aka ce noma ya gagari mutumin Ɗan Sadau ba sai wagga shekarar. Wallahi wallahi, baka da damar da zaka hita mita 100 cikin garin Ɗan Sadau face sai an halbe ka ko an ɗauke ka. Ba ranar da ba a kashe mana mutum, ba ranar da ba a ɗauke mana mutum. Muna cikin tashin hankali, ba mu zuwa ko ina. Ina kira ga mai girma gwamna, don Allah, don girman Allah, a taimaka a ƙara mana jami'an tsaro, domin muna cikin wani yanayi na ba mu san abun da gaba za ta haifar. Ministan tsaro, muna kallon cewa ɗan state namu ne zai taimaka mana, amma ministan tsaro bai mana amfani ba, ya kasa, domin Allah. Sannan ina kira ga ministan tsaro, don Allah ka ji tsoron Allah, ka tuna za ka tashi kiyama, Allah zai tambaye ka kan abun da Allah ya dora maka. Allah zai tambaye ka haƙƙin mu da ya danka maka a hannu. Don Allah, don Allah, mu mun zo wannan zanga-zanga ce ta lumana. Mun zo wannan zanga-zanga ta lumana, muna tunanin da cewa shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisu za su dibi halin da mutanen Ɗan Sadau suke ciki. Muna kira ga shugabanninmu, mu mutanen jihar Zamfara muna cikin bala'i wanda in ba zaune kuke ciki ba, kuna jin labari kuma kuna kallon halin da muke ciki. Saboda haka mu wagga ba mun zo bane don mu zagi shugabanninmu ko don mu ci masu mutunci, a'a, mun zo ne don mu kira gare su domin don Allah abun da muke ciki a diba mana. Mun saki korafin mu, mu al'ummar Ɗan Sadau, wallahi da mutanen Zamfara muna cikin tashin hankali. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke ciki. Assalamu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kasancewar mu 'yan asalin Najeriya, 'yan jihar Zamfara, mun fito daga ƙananan hukumomi daban-daban. Mun zo ne nan mu nuna ma shugaban ƙasa damuwanmu da jin zahinmu a bisa halin da 'yan uwanmu talaka suke ciki. Mu kula fa mu idan muna da hanyar da muke fitowa mu ci abinci, mu yi rayuwa, wasu na can ba sa da hanyar cin abinci a rayuwa. Wannan subsidy shine hanya mafi sauki wanda zai kai ga talaka, ko yana duke yana noma ko yana kasuwanci. A taimaka, a diba, a taimaki talakawa. Wannan ne maganan minimum wage da aka magana. Kana an san ₦70,000 as a minimum wage, ka diba ka ga bag of rice 80,000, 75,000, ya za a yi kai surviving? Jama'a, ku kula, muna da sauran magana ta food, transportation, house rent, electricity bill, muna da health cost, muna school fees. Nigerian, we are suffering. Please and please, please and please, please and please, we don't want people to be suffer for this. Please and please, please and please, you have to help us.
Da suka jona ita wannan zanga-zanga. Mene ne makasudin shigar ku a cikin wannan zanga-zanga?
Suna na Sanusi Abdulmumin Gusau. Wato makasudin shiga wannan zanga-zanga shine adalci muke so. Saboda kamar yanzu yadda dan uwana yayi jawabi, ka diba yaran ga, akwai diyana, akwai kannena ciki. Ni in na karya, akwai wanda tun jiya bai ci abinci ba balle ya karya. Saboda haka gaskiyar magana, subsidy, abin da muna son a mai da subsidy, kuma mai ya zama naira 100. Abin da ya sa ni ce muku mai ya zama naira 100, saboda idan kun tuna lokacin Yar'Adua, Yar'Adua na rawa ya ce an rena ma 'yan Najeriya wayo. Ana sai da mai naira 75, ya mai da shi naira 65. Saboda haka ba abin da bai zama possible ba. Ganganci ne kawai da yaudara da cuta. Shugaban kasa ya gyara gida a State House a Lagos kenan, kusan biliyoyi ake magana. Shugaban kasa ya sai jirgi, shugaban kasa ya sai jirgin ruwa, kusan ya ba mata tai kuɗi. Me a halakan mata shugaban kasa da shugabancin Najeriya? Ita mata ce ba ta da. Saboda haka dole ne a canza. Saboda haka bai yiwuwa. Saboda haka muna son cikin mai uzuri, buhun shinkafa ya komo 10,000, kamar yadda kane na ke faɗi, ya ce an baka 70,000. What is the essence of 70,000? Kai ko dubu, kai ko miliyan an ka baka bai da amfani. Amma yau ka sai lita guda naira 100, ɗiyan ga namu su je makaranta cikin daɗin rai, su samu ayyuka, su yi noma, duk ba su damu. Gwamna, ku tai ku yi ta shagalin ku, ba mu damu ba. Amma wani irin cuta ne da yaudara, sai kun ka zo kun ka aza ma gwamnonin jiha nauyin da ba su iyawa. Don gwamna bai iya cewa a yi, bai iya cewa a bari. Kai, bari in faɗa muku, gwamna yana zaman kamar sole administrator na local government ga shugaban ƙasa, saboda C-in-C ya wuce komi. In yanzu an ka shugaban ƙasa ya sa doka ta kahu. Saboda haka gwamna ba wani abu ne. In kun lura, akwai gwamnonin da sun kai ƙoƙari su kawar da insecurity din ga, amma ina, ana tai musu banda ƙasa. Akwai ɓarawon da ya hito ya yi jawabi mai suna Bello Turji, ya zo ya yi jawabi, ya ce ga yadda abun yake. Kun ji gaskiyar magana. Yes, sun ba mu, muna ta, yes, muna ta ganin laihin gwamnoninmu. Saboda haka su mayar da fuel subsidy, insecurity, a yi ƙoƙari yadda za a kawo muna da zalunci. Saboda haka shine muke so da 'ya'yanmu da ƙannenmu, insha Allahu, da tsohinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Musa daga Kekun Waje, Bungudu Local Government.
To ga ka kana cikin matasan da shigo ita wannan zanga-zanga, me ja ra'ayinka da shigo wannan zanga-zanga?
Eh, gaskiya dole ne in shigo wannan fili na taron zanga-zanga domin abun tura ta kai bango. A duk hanyar da ake bi a nunar da shugabannin nan ko shugaban nan ga halin da ƙasa take, duk yaran da ake an yi, amma bai fahimta ba. Bisa ga tsakanin da Allah, al'ummar Najeriya, musamman al'ummar jihar Zamfara, muna buƙatar agaji ko muna buƙatar taimako. Allah ɗaya san iyakan mutumin da yake hannun ɓarawo yanzu tsakanin Kekun Waje da Bingi. Ko jiya na ɗauki kwaloto na daddana, abin da na sani mutum ya kai guda 270 wanda aga hannun barayi. An hana mu noma, an hana mu kiwo, kasuwancin ma an hana. To bisa ga tsakanin da Allah, wannan ya kamata wannan gwamnati ta dibi girman Allah, ta dawo ta shiga lamarin mu. Mutane suna cikin wani hali. To an ce kana wanke tukunyarka domin sanwa gobe. Ya kamata ya san cewa wannan shugabanci da yake, duk da ya ce sayan kujera ya ko haka ya wala, ya ce sayan kujera, to gobe sai ya saya mu gani. Assalamu alaikum.
Allah isan muna.
Al'amuran nan guda uku, kamar yadda na faɗa, wannan mulki mulki ne na demokuraɗiyya. Sannan abin da demokuraɗiyya ta tanada shine duk abin da al'umma suke so a duba a yi masu. Dukkanin 'yan Najeriya, kowa kake, wannan fuel subsidy da aka cire ya taɓa ka ta kowace hanya. Yanzu misali, a matsayinka na manomi, za ka kasa tantancewa shin gona taki za ka siye ka je ka ba gona, ko abinci za ka siye ka ba iyalanka. Babu kuɗin da za ka je gona ka zuba taki ka yi noma, babu kuɗin da za ka ci da iyalanka. Mahi yawan mutanen da suke mutuwa yanzu iyayenmu, wasu damuwa ce. Za ka ga mutum ya je ɗaya, kwana ɗaya, kwana biyu, bai samu abin da zai kawo ma iyalin shi su ci ba. Baƙin ciki da hawan jini zai kashe shi, su kuma iyalan shi yunwa za ta kashe su. Wallahi fiye da rabin mutanen da suke nan sun fito ne, wasu ba su karya ba, kuma akwai wayanda yanzu haka in sun koma ba san me za su ci ba. Ba su san me za su ci ba. Haka za mu ci gaba da rayuwa? Mu 'yan ƙasa ne, mu 'yan Najeriya ne.
Abin da muke so, in dai har wannan mulki ne na demokuraɗiyya, president da gwamna su duba duk abin da suke iya yi su magance muna matsalolin nan guda uku: yunwa, tsaro, a dawo da subsidy. Idan aka yi wannan, to 'yan Najeriya za su rayu cikin salama, za su dawo, ba ma sai an yi zanga-zanga ba. Ba za a yi zanga-zanga ba. Kuma wannan zanga-zanga da muke yi, zanga-zanga ce ta lumana, ba mu taɓa kayan kowa, ba mu yin kowa. Na gode sosai.
Ni ne Abdullahi Rija Tsakaddawa, Abdullahi Isa Rija Tsakaddawa. Ina roƙon gwamnati da gwamna da shugaban ƙasa, muna roƙon su yi mana adalci. Halin da muke ciki, ba tsaro, ba abinci, tallafin da an ka cire na mai ya ja mu mutane matsaloli daban-daban. Muna cikin wahala. Don Allah, don Annabi, gwamnati ta taimaka muna mu samu natsuwa, mu samu aiki. Yanzu haka gona, ina gona, barayi suka koro mu, shine na taso ni zo na. Yanzu haka gona ta na can cikin haki, ko nomewa ban yi ba. Don haka muna roƙon jama'a da gwamnati, don yanzu haka ban karya ba. Yanzu maganar da ake tsakanina da yanzu haka yunwa nake, wallahi wallahi. Don haka muna roƙon Allah, muna roƙon shugabanni su taimaka muna domin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ta Zamfara, gwamnoni, muna cikin wani masifa na yaƙi, ko ba ga bandit sun dame mu, babu tsaro, ko ba ga ko da gwamna yana so ya ɗauki mataki, wasu 'yan tsirarru daga federal government ba sa bashi, ba sa goya mai baya. Ko da ya kulla, wallahi sai na faɗa, ko da ya kulla, na faɗa, faɗi su, ni ga sunana, na faɗi sunana, ko da ya kulla zai tsaro, wa'yansu sai su zo suna banyewa. Kowa sa halin da muke ciki wannan ƙasa. Muna neman Allah Ubangiji ya bashi ikon jami'an tsaro a sa tsaro. Jama'a, muna cikin wani hali, ba mu da tsaro, kowa ya sani. Daga nan in za ka yi tafiya kilomita 20 kana nema, bandit suna neman ka. Kowa sa halin da ake ciki, babu tsaro. Muna neman Allah ya samu tsaro, ko ba gaba Ubangiji ya Allah ka ba mu tsaro, ko ba babu tsaro. Allah Ubangiji ya ba gwamna ikon dama, ko ba ga shugabanni na mu samu tsaro.
We are all here for our people.
Nema a tsaro.
We need our people come
Don tsaro, inda ga tsaro komai mai sauƙi ne, ko ba ga za a yi noma. Yanzu nan idan za ka yi tafiya kilomita 20, wallahi gaban ka faɗe yake, kowa ya sani. Daga nan in za ka je ko Dan Sarau ko daga nan Kano ko Katsina, tafiyar kilomita 20, ba mu da tsaro, kowa sa halin da muke ciki. Da haka muna neman Ubangiji Allah ya ba mai girma gwamna dama, ya kamar yadda yake da kuduri na a samu tsaro, sai ya kulla wa 'yan tsirarru suna kwakwanta. Ubangiji Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu baki.
Zamfara, mai girma gwamna ya so ya tsaya nan ya karɓe ku da kanshi, amma saboda wasu abubuwan suka taso, saboda wannan matsalar, suna da meeting Abuja, suka yi ya ta yi ya attending wannan meeting ne. A matsayinmu na gwamnatin jiha, mu ma wannan abubuwa da mutane suka yi fama da shi na yunwa da rashin abinci da matsaloli na tsaro, wallahi yana damu mu matuƙa, ya kai muna ko kaka. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, don Allah ta kalli yanayin halin da talakawa suke ciki, don Allah da Annabi, saboda a samu mafita yadda rayuwa za ta yi sauƙi, mutane su samu sauƙin rayuwa. Bayan haka kuma muna kira ga su masu gudanar da wannan zanga-zanga, don Allah da Annabi su yi ƙoƙari ya kasance an yi wannan abun an gama cikin lumana, ba tare da an yi ɓanna ba, ba tare da an kwashe kayan mutane ba. Saboda idan ana magana cewa akwai damuwa tattalin arziki, kuma aka koma da balle-ballen kaya da kashe kayan shago, kaga abubuwan an ƙara jefa mutane cikin wani yanayin hali. Sannan kuma jami'an tsaro, insha Allahu, sun ba da tabbaci na cewa za su tsaya su tsare duk wani wanda aka samu yana da wata manufa ta taɓa kayan mutane, kuma za su yi maganin shi. Don haka muna tabbatar muku cewa wannan saƙonan ku za su isa ga mai girma gwamna, shi kuma zai hannunta su ga shugaban ƙasa, insha Allah. Allah shi kawo mana sauƙi baki ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Mu yi ƙoƙari a yi zanga-zangar nan cikin lumana. Muna ba shi tabbaci cewa insha Allahu za a yi zanga-zangar nan cikin lumana, saboda mun fara ta cikin lumana tun daga gidajenmu muka fito har zuwa Government House, ba tare da an taɓa wani abu ba ko an yi faɗa da wani. Kuma insha Allahu za a tashi haka. Kannan kuma muna kira da mai girma shugaban ƙasa ya duba duk abubuwan da muka roƙa a taimaka a yi su, saboda dai talakawan nan don su ake mulkin nan. To muna roƙo talakawa su ji daɗin abin da Yi ba dan komai ba ko dan gobe mun san cewa zaɓe muna da demokradiyya. Na'am, kan nan kuma muna ƙara godiya da mai girma gwamna. Mun san yana iya ƙoƙari ne, amma issue n bai kai ga shugaban ƙasa ba kamar yadda ya taɓa faɗa na harkan tsaro. To muna fatan wannan abu na matsalar tsaro ya kai ga mai girma shugaban ƙasa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni ma su to ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulbasiru Umar, garkuwar matasan jihar Zamfara.
To ga ka kana ɗaya daga cikin matasa waɗanda aka shirya wannan gangami a jihar Zamfara.
Gaskiya.
Mene ne makasudin da ya sa kuka shirya wannan gangami?
So babban abin da ya sa na sai da rayuwata da duk wani jin daɗi na wani dakatar da shi saboda mu shirya wannan zanga-zanga. So tashin hankalin da muke ciki na rashin tsaro ya yi yawa a ƙasa ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman jiha ta ta Zamfara, wacce ita ce tafi kowace jiha shiga halin ha'ula'i.
To ga shi kun hito wannan tattaki, kuma wannan tattaki an shata cewa za a shayin kwana 5 ana yin sa. Yau ga ya kusan rabin rana an kai. Kun shirya ci gaba da wannan gangami har zuwa kwana 10 ɗin?
Mun shirya har zuwa kwana 10, domin da kuɗaɗen aljihunmu mun ɗauki nauyin ruwan sha da za a sha a jihar Zamfara, duk wani matashin da ya fito baki ɗaya. So mun riga mun shirya abincin da matasan jihar Zamfara za su ci har a gama zanga-zanga kwana 10. So mun shirya jami'an lafiya da za su kula da lafiya ta mutane insha Allah har tsawon kwana 10.
To ganin cewa wannan zanga-zanga kusan an yi ta ne kuma a ce ba tsari, tunda a yana a yana a yana. To kullum haka za a ci gaba da ita ko kuma akwai wani tsari da kuka yi na cewa kila daga yau za a koma wani wuri a yi zanne domin miƙa saƙonni?
So wato kasancewa matasan jihar Zamfara ba su saba zanga-zanga ba ne, ba halin su ba ne, an kai su bango. Shi yasa ba su san yadda tsarin yake ba, har muka kasa control ɗinsu na tsaya waje guda. So amma insha Allah daga yau za mu kakkashe manyan tituna da hanyoyin shigowa gari insha Allah.
To ganin cewa kuma kashe manyan tituna da hanyoyin shiga abu ne wanda saba ma kundin tsarin mulkin Najeriya, ba ganin cewa ku kuma kun shiga wani aiki wanda ya wuce naku?
So ai duk wayanda za mu hana su wuce, mafi yawancin su su ma suna cikin halin da su muke ciki. Saboda haka ya kamata kowa ya natsu, ya yi haƙuri, ya zauna gida don mu samu mu cimma manufar mu ta alkhairi.
A kwanan baya an ga ka saki wani bidiyo wanda ya nuna kamar jami'an tsaro na bugun ka ko na wasu ya ga wannan bidiyon?
Eh, wannan bidiyo, akwai wayansu bidiyo ya da na yi na magana zanga-zanga sama da guda 30. Bayan na sake su da yamma, wasu sun zo sun kira ni, saboda ni dan kasuwa ne, kamar zan sai kaya. So bayan sun kira ni bakin daji, muna zuwa, haka suka riƙe ni, suka sa ni a mota, suka sa min kyalle a ido. Sai da muka tafi bakin daji inda ba zan iya ganewa ba, suka man duka, suka yi in jaye, in kuma sauke bidiyoyin da na dora. A haka dai muna tare da su har tsawon ƙarfe 3 na dare. Da suka ga na kasa in jaye, haka suka haƙura, suka dawo, suka sa ni a mota, suka dawo da ni. Abuja ne, tsakanin Kuje da cikin garin Abuja, kafin a kai Kwasa, a nan ne suka tafi da ni. Gaskiya ba zan iya ganewa ba saboda ba sa da uniform, balantana in gane jami'an tsaro ne. Katin shaida da zan iya ganewa ba, ba su kai ni division ba yadda zan iya gane nan station ce. So ni na fi ma zargin dai karnukan siyasa ne.
To wasu na ganin cewa wannan abu kamar wata wasa ce. Menene gaskiya?
So ni ɗan kasuwa ne wanda Allah ya rufa ma asiri, saboda haka ko media ban taɓa shiga ba sai da lokacin matsalan nan ta faru. Ballantana in comedy, ban yi shirya shi ba, ban taɓa yin comedy ba. Kuma na ba mutanen Najeriya dama su buɗi shafi na su ga akwai inda na taɓa yin comedy. So comedy ba al'ada ta bace, ni ɗan kasuwa.
Akwai wani audio da aka wanda ke nuna cewa wasan kwaikwayo ne.
Wayancan da suka yi wancan audio, ina so in kama su, domin wallahi billahi ban san ko da suka yi magana ba suka ɗora wancan. Saboda haka ina so idan zanga-zanga ta yi sauƙi ta yi ƙasa, zan gurfanar da su gaban kotu domin ɓata min da suna da suke bibiya haƙƙi insha Allah.
Sunana Hadiza Umar Hassan, Nasarawa bayan Gusau Hotel.
To ga ciki kina cikin dubun dubu gabata al'ummar jihar Zamfara wanda suka fito domin nuna fushinsu akan halin da ƙasar take ciki.
Ni ɗiya mace ce, kuma in mazajen mu an kashe mu da mazaje nan gari ba da nisa ba Dogon Kaɗe. Matan da an ka ɗauka sun hi mace 100 Dogon Kaɗe, abin da an ka biɗa gare su. Miliyan 120 an ka biɗa gare su. Sannan aka kuma shi kwana biyu gare su wanda an ka sako mata Dogon Kaɗe. Sannan 'yan makaranta har yanzu akwai wasu. Ga yunwa, ga isa, mu in ba mu da ita 'yan uwan mu na da ita.
Ka fara gabatar mana cikin
Sunana Aminu Lahi Azzamfari.
To ga ka kana daga cikin matasan da suka fito domin wannan gangami a jihar Zamfara. A mene ne korafin ka zuwa ga hukumomi da wanda
Korafin da muke da su a matsayina dan jihar Zamfara, dan garin Gusau, ko da iska ya zo ya iske kaba tana rawa. Jihar Zamfara muna fama da matsalar tsaro sama da shekara 10. Mun samu alkawali daga gwamnatin da ta gabata, ba a cika ba. Wannan gwamnati ta zo, ita ma babu wani abu da ta tabuka. To don haka abin da ya faru na janye subsidy na mai ya ƙara jefa mu cikin
Jiha 36 ba da ta
Wannan shi ma ya ƙara jefa mu cikin kuncin rayuwa. Abin da nake so mutane su fahimta, mu jihar Zamfara mun fi kowa shiga kunci da halin da 'yan Najeriya suke ciki. Saboda me? Saboda dama jihar Zamfara ta riga da ta lalace, tattalin arzikinmu ya lalace, kasuwanci ya lalace, noma ya gagara, kiwo ya gagara, kai mutum ma ya hito daidai da waya wannan ka hito ka yi bakin titi, ba ka da garanti akan za ka koma gida lafiya. Ga yunwa, ga yunwa, mabarata sun yawa ta ko'ina, kuma duka wannan yana da alaka da janye subsidy da aka yi da rashin tsaro da kuma lalacewar darajar naira. Don haka ba za mu daina wannan zanga-zanga ba har sai gwamnati ta duba ta yi mana abin da ya kamata. Muna nan har sai mun ga matakan da aka ɗauka. Wannan shine matsayin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aminu Ibrahim. Ni dan garin Gusau ne, Samaru nake. Wannan matsala ta tsaro ta dame mu, ta dame mu. Ana sace mu, ana kashe yan uwanmu. Ko da ba kana cikin gari, kana da dan uwa kauye, ana kashe shi, ko da kai ba a tayar da hankali ba. Sannan kuma matsalar mai, in bai dawo ₦50 ba sai dai ya sauka, tunda ba kujerar tsohon shi bace. Sai ya dawo da shi ₦50. ₦50 mai zai dawo.
Ka daga wanga abu ya sama.
Sunana Alhaji Tijjani Umar Babanta, ɗan kasuwa ne ni a cikin garin Gusau, unguwa ta Famfon Mai Shanu, Maya na Ward. Abinda a nuna goyon bayanmu ga wannan zanga-zanga, saboda muna cikin matsalar tsaro da kuma yunwa. Mu ba mun fito ne wannan wuri ba don buƙatar kanmu. Mun hito ne don mu nuna alhini da damuwa ga halin da mutanen jihar Zamfara suke ciki na matsalar tsaro da kuma tsadar rayuwa. Muna ba gwamnati sako ta jiya mun fara zanga-zanga ba daga yau ba, kwana 10 aka ce, mu za mu wuce kwana 10, ba za mu daina zanga-zanga ba har sai an biya muna bukatocinmu waɗanda muka
A jaye muna matsalar man fetur, a ba mu.
Ga kan jihar Zamfara. Kana cikin matasan da suka yi wannan gangami, me ja ra'ayinka na ka jona da matasa?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina akan wannan zanga-zanga, mu hito kwanmu da kwarkwatar mu mu yi shi akan mulkin zaluncin da ake muna a Najeriya. Tsakani da Allah, shekarun baya 200 in an ka baka ita a wuni sai ka cika koshi. Wallahi yanzu 1000 ba ta isa ka karin swahi. Sa'annan ga matsalar man fetur da muke ciki yanzu a Najeriya. Mu adda ma'adanan man fetur na Najeriya, amma ba muke karuwa da shi ba, shugabannin mu suke sacewa. Ana barin talaka cikin wani mugun hali. Sa'annan kuma yanzu ga barayi sun addabe mu, a ɗauki al'umma a je a kashe, kuma a yi kidnapping. Kowane lokaci, ba wai an daina ba, cikin yi ake. Sa'annan duk wannan matsalolin suke faruwa da rashin tsaro a ƙasa, wallahi akwai sa hannun shugabanninmu na Najeriya, ko ba gaskiya ba? To tsakani da Allah,
Mu yanzu mun hito zanga-zanga ne mu da kwarkwatan mu akan ba za mu zaya zanga-zanga ba, ko da za mu rasa rayukanmu, dole sai an karɓan muna incin mu a ƙasar mu ta Najeriya, ko ba gaskiya ba? Sa'annan muna cikin matsalar rashin abinci. Shinkafa yanzu wallahi ta yi tsada, billahi lazi har ta yi ƙarfin talaka. Masara ma ta yi ƙarfin talaka. Ina aka son talaka ya sa kai ne? A taimaki al'umma, a taimaki talaka, dan girman Allah a biya mana da buƙatunmu, a taimaka mana da abun da muke da buƙata. Sa'annan Tinubu ya cuce mu. Mu mun hito junanmu, matanmu da matasa da maza, mun zaɓi Tinubu. A garin zaɓen Tinubu aka bankaɗa kakata ta rasa ranta domin zaɓen Tinubu, domin tana ganin kamar za ta cimma biyan buƙata, amma ba haka ba. Tinubu ya zo ya saba mana. To mu da Tinubu sai dai Allah ya isa, kuma Allah ya saka.
Ci gaba, fara kawai.
Ke fara gabatar da cikakken suna.
Ɗaya ba kaɗan.
Ɗaya ba.
Mata ma ba su yi yawa ga magana ba kana ga, amma dai kaɗan dai in kai.
Ki fara gabatar da cikakken sunan ki.
To, sunana Aisha Muhammad. Mun hito zanga-zanga ta lumana, muna neman 'yanci ga Tulumbu.
Gaskiya ne.
Muna cikin wahala, muna cikin tsadar rayuwa. Ba mu da kwanciyar hankali. Yunwa ta ishe mu, ta sha mana kai. Ba abun da ka tahiya cikin Najeriya, komi ya yi mana cit. Tulumbu ya tuna ya jiya, ko da ya hau mulki litan mai tana 270. Yau har mun kai ga muna shan litan mai 1,000 da wani abu. Ya ji tsoron Allah. Muna sayan tiyar dawa 150 50, yau ga muna sayan tiyar dawa 2,500. Ya ji tsoron Allah, yunwa ta ishe mu, ta sha mana kai, sannan ba mu da tsaro.
Ko biredi da ake
Ba mu da tsaro. Zamfara ba mu da tsaro, yunwa ta ishe mu, ta sha mana kai. Don hakan ga muna neman Tinubu ya dubi Allah ya saka mana boda. Sannan ne a kawo mana tsaro. Mai girma gwamnan mu na nan jihar Zamfara Dauda yana son ya neman mana inci ga wa'anga azzaluman barayi, amma an ki sa mai hannu, an ki goyon bayanai, an nuna mana adawar siyasa tun da shi ba APC ya yi ba. Idan yana PDP an ki goyon bayan Dauda. Duk an jaye mai hannu. Dauda yana son ya ba mu tsaro. Wanga zaluncin da aka yi mana cikin ƙauyuka, a kawo mana jami'ai na ƙwarai masu iya shiga daji su ceto rayuwar al'umma. Amma yanzu abun babu wannan ne. Don hakan ga Allah ka isan mana ga Tulumbu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu girma abokan aiki na, musamman Chief of Staff, Head of Service, Commissioner Nasiru Zurmi, da duk wanda annan jami'an tsaro da 'yan uwanmu masu zanga-zangar lumana kamar wadda doka ta ba da, ƙarƙashin shugabancin Bashir, Comrade Bashir Kuncin Kalgo. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, madadin mai gidana Dr. Dauda Lawal, ina yi maku fata alheri ga duk abin da ake so ga jama'a jihar Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Ba shakka duk shugaba ba zai so ya samu kainai ta ɗan da yake shugabanci kamar haka ba. Suna kuka akan wasu matsalolin da suka dame su, kuma bai tsaya ga ya kai ƙarshen su ba. Tare muku da ku, tare muke kwana, tare muke yini, kuma duk abubuwan kamar Bashir ya faɗa na abin da ke faruwa a ƙauyukanmu, ni Honorable Mani, mataimakin gwamna, ni ke zuwa ko ina ne waɗanda garuruwan na faɗi, duk na sha zuwa domin jajantawa da ganin abin da ya kasance da kai gudunmawar gwamnati kamar da aka saba. Kuma haka akwai abubuwa a ƙasa waɗanda na dawo da aikin haji zan fara hita, kuma kowace gwamnati sai ta tafi. Amma ba san mu ba ne, ba san mu ba ne, ba san mu ba ne a ce ana kashe-kashe a Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Da wannan muna jajanta ma juna, kuma muna roƙon Allah kawo ƙarshen abin nan. Kuma muna gaya muku, ko yaushe gwamnatin mu abin take cewa duk wanda ke da hannu da wannan kashe-kashe, to Allah shi isan muna. Allah ya karya shi. Allah ya karya shi.
Muna faɗa ma shugaban wannan tawaga, muna godiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara domin kun yi zanga-zanga kamar doka ta ce, kuma kun yi adalci ga zanga-zangar ku, ba faɗa ba faɗa ɗaya, kuna faɗin abin da ya sha muku ne. Ina muku alƙawalin zan gabatar da dukkan kukanku, kukanmu ne, ba wai naku ɗaya ba ne, don ku muke shugabanci kuma tare da ku, zuwa ga mai girma gwamna, shi kuma ya ɗauke zuwa ga shugaban ƙasa domin gaggauta samun sauƙi na dukkan abubuwan da aka faɗi, musamman na tsaro, musamman na tsaro, domin mu jihar Zamfara abin ya zama biyu. In ma ana maganar tsadar rayuwa, to mu tsaro an gaba gare mu kamun tsadar rayuwa, domin ita ce ko ina akwai. Don hakan ga mun tabbatar da mai girma gwamna, kamar da shugaba ya faɗa, bai kwana bai hutawa, ganin ko shi abu ya faru ya tura ni ko ya je ya yi magana. Abu ne wanda ba mu ke da abubuwan nan da ake magana ba, kowa sani. Muna roƙon Allah hankalin gwamnatin tarayya ya dawo domin a ciwo kan wannan abun, kuma a haɗa da tsadar rayuwa a cikin ta in Allah ya yarda. Kuma da Bashir Kucin Galgo, muna godiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara, muna godiya. Allah mai ku gidajen ku lafiya, Allah sa a wanye lafiya. Kuma ina tabbatar maka namu gehe da kan nema mai girma gwamna ya samu wani wuri ya baku ku gina da kanku. Kuma ba Bashir, na san ka, na san abin da ka iya yi, kuma kai ɗan kasuwa ne, Allah ya rufa ma asiri, kuma kana iya wannan abu. To ina ganin wannan roƙon da ka yi, in ma a yanzu aka sami hilin, mai girma gwamna ma na iya gine shi saboda ku, kuma abin a yi abin da ya dace. Dama dai akwai wurare da yawa da ake kula da irin waɗannan mutanen da aka samu, ana kai su makaranta. Ai shi sa mai girma gwamna ya yi makarantai ne guda uku na tsangaya don irin yaran da ba su da aikin yi da kuma yaran da suka samu kansu kamar haka, domin duk ɗaya muke da su. Za ka makaranta suna nan, su ba ɗauka, su ba da admission, za a ci gaba da karatu. Allah ya saka muku da alheri. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah sa mu nasara abin da muke nema. Na gode ƙwarai.